Shi yasa a rinka umurtan mutane da kyakkyawa, a rinka hana su da mummuna, ba da zafin kai da kafurta da zage-zage ba. An gane jama'a? A faɗa musu abin da Allah ke so, a faɗa musu abin da Allah baya so, a ƙyale su da imaninsu. In sun ɗauka, amfanin kansu da naka. In ba su ɗauka ba, ka tsira, ka sauke abin da ke wurin Allah. Kuma ba lallai ne gobe ba za su ɗauka ba. Wani za ka yi ta yi, kai ta yi, sai ka ji kaman kawai kai fata-fata da shi ka yi gaba, ashe shiryar tana kusa. Kai ba ku sani ba, wani ma mutuwanka ne zai sa shi ya shiryu. Ga Sheikh Jafar Mahmud Adam na ba ƙaramin misali ba ne. Wani mai CD ya ce sai da na siya mota da kuɗin CD sanar ziyan siyar da CD Malam Jafar bayan rasuwansa. Ya ce siya kawai ake, siya ake, siya ake. Ga nan har gobe Allah daga abin yake. To kaga wannan shine. Sannan duk lokacin da za ka umarci mutane da kyakkyawa ko ka hana su mummuna, kana buƙatar abu uku. Na farkonsu shine lokacin da ka ce mutum ya kaza, zai iya yiwuwa kaɗan ka faɗa ka ga an yi da yawa. To kar wannan ya ruɗe ka, ka ɗauka wani iyawanka ne, ko kai ka sani ne, ko ka fi kowa sani, ko ka fi kowa iyawa. Ba ɗaya ƙanin biyu. Saboda duk ilimin da yau kake jin kana da shi, to an yi wanda ya fi ka, kuma a zamanin kan ma wani ya fi ka wani abu. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To a wannan lokaci ana buƙatan ka yi domin Allah. In kaga ka umarci mutane sun karɓa, ka yi domin Allah. Na biyu, zai iya yiwa idan ka umarci mutane sai su ki. Ko a na biyu suka ce alaika bi qaulan layyinan, sanda kake umurtansu ko kake hana su, kai musu magana mai taushi. Idan kana gallaza ma mutane, kana caɓa musu magana, ba fa za ku shirya ba. Kuma ko suna da laifi, kai ma akwai naka laifin. Haka ne? Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Alayka bi qawlan layyinan. Malamai suka ce Annabi Musa, Allah ya san Fir'auna ba zai shirya a hannunsa ba, amma da ya ce ya je gare sai ce mene? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Yanda ka ga mutum yana saban Allah, gaya mai abin da Allah yake so ka gaya mishi, ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, kar ka matsa mishi, faɗa mai abin da Allah bai so. Inda ake sa ƙarfi, wannan aikin hukuma ne ko wanda kake da iko da shi. In ya zamto nan shari'a ƙarfi ta ce a sa, to in hukuma tana nan ta sa ƙarfin nan, ta ji tsoron Allah. Kuma idan hukuma ba ta sa ƙarfi ba, kar ka ce to ku jama'a ku zo mu je, wallahi daga yau ba a ƙarawa. In dai aikin hukuma ne, ka shekara 1000 kana cewa a zo a yi tana ƙin yi, shi ya fi alkhairi fiye da kai ka ja ina ka ina ka kuje ku tsokalo fitinan da har 'ya'yanku sai sun gaje ta. An fahimci magana? Ku tsokalo abin da za a rinka yanka mutane, ana tada bama bamai, ana kashe rayuka, ku ku kare ku bar gadon wannan abun, ba daidai bane, ba daidai bane. Wa ma alayka illa albalag. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Isarwa ne naka, lasta alaihim bimusaitir. Ka isar, ka faɗa, in sun ɗauka alhamdulillah, haka ake so. In ba su ɗauka ba, inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na yana jiran su, haƙarsu kuma ba za ta taɓa cimma ruwa ba. Yasa wani zai ce malam ba ku caji akan waɗannan azzaluman shugabannin, cajin me za mu kai? Caji ka iya, to kai tunda Allah ya sa ka iya, mu kuma ka bar mu mi wanda za mu iya, ba shi kenan ba? Aikin kenan. Wanda ya iya da zage-zage ya ga shi ne mafita, shi kenan ya ta sukuwarsa na zagi, kila nan shi ya ga mafitar take. Wanda kuma ya ga zai iya isarwa ne, mu dai abin da kaga muna yi shi muke iya, ba mu iya wani ba shi ba. In ka ga ba mu yi ba, to ba mu iya ba ne. Kai da Allah ya sa ka iya, sai kai wanda kaga ka iya. Ina fata mun fahimta. Amma dai mu abin da muke ce ma kowa ya ji tsoron Allah, ya abin da zai yi domin Allah, kuma kar a sauka daga shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ta kama a fafata, a fafata. In ana ga shine mafita a yi, Allah ya taimaka, Allah ya jagora, muna bayan gaskiya. Amma dai a zamto ala hadarin, a rinka duba